Da ake nufi da hijira shine mutum ya bar gari na kafirci zuwa gari na imani. Wannan shine hakikatul hijira. Mutum ya bar gari na kafirci zuwa gari na imani. Sannan yana daga cikin ma'anar hijira mutum ya bar gari da yake zaune cikin tsoro, cikin zaman ɗarɗar, zuwa garin da baya cikin irin wannan tsoron. Ko da inda ya je din na kafirai ne, sunansa ya yi hijira. Ba wai lalle ba ne ya zanto garin musulmai ka bari ka tafi garin kafirai. Ka iya barin garin, a wato garin kafirai kai ka bari ka tafi garin musulmai. A ka iya barin gari wanda yake kana cikin tsoro ko da garin mummune ne, ka je garin da baka cikin tsoro ko da garin kafirai ne. Ina fata mun fahimta. Lokacin da sahabban manzo Allah suka hijira daga Makka suka tafi Habasha, Habasha musulunci yake yi? Ai kafirai ne a can gudu. Amma kafiran da ke Makka azzalumai ne, za su musguna musu su hana su addini. Kafiran da ke Habasha sun ƙyale su, lakum dinukum waliya dini. Sai aka wa mutum su hijira daga nan inda suke cikin tsoro zuwa can inda ba su cikin. Ina fata an fahimta. To amma in hijira ce ta daga gari na musulunci zuwa ga gari na imani, to wannan idan mutum zai bar gari na musulunci a gari na kafirci, to ya tabbatar cewa garin lalle kafirai ne, ya kafirta mutanen garin kafin ya koma can, kuma sai inda za su yana da tabbacin mummune ne. Ba na idan yanzu na ce zan yi hijira daga Najeriya zuwa Chadi, abin da nake nufi gaba ɗaya Najeriya kafirai ne, Chadi kuma gaba ɗayan su musulmai ne. Idan nake zan hijira daga Borno in tafi Sokoto, abin da nake nufi gaba ɗayan Borno kafirai ne, Sokoto ne ko musulmi, ko gaba ɗayan Sokoto musulmai ne. To idan mutum ya wannan koyon sai a yi masa dariya cewa yana abu da wauta ke. Ya kamata mu gina abu bisa ga fahimtar kyakkyawa ta addini. Sannan sahabbai da suka hijira suka tafi Madina sun je ne lokacin Madina gari ne na musulunci, manzon Allah ne amirul mu'minin din. Ku yanzu daga nan idan kuka hijira daga Borno kuka tafi wani daji, a can dajin wani ne amirul mu'minin a can kuma? Wa ya naɗa shi, wa ya masa mubaya'a, wani ayoyi suka tabbatar da shar'antuwar imamancin ko kaunuhu amirul mu'minin? Amma ke dan yana wasa da hankalin mutane ƙwarai da gaske. Wani lokaci sai ya ja hankalin mutane ya nuna maka abin da ba addini ba a matsayin addini. Da haka ya kamata a kiyaye ƙwarai da gaske.